Da gani ka san daman ya iya.
Menene?
Oi!
A maganar za ta fito a cikin.
Me suka mu?
Wato ka san wani abu, akwai shi wani ya ce wai ai wannan ba aiki na ba ne. Na ce a ce ai to ma anya ma akwai wani ɗan ƙofar bai da za a ce wai bai iya ma takalmi ba. Anya ko akwai?
Babu.
Ai uwa sana'a ce ta gado, in dai ka taso sai ka yi. In dai ka taso.
Ya taro?
Kwanan nan ma zan ma zauna aiki. Fiya 100 ya kamata na zauna aiki. Fiya 100 aikin azumi.
Azumi kuma ai ya
Kuma duk wanda yake son takalmi, a kasan da yake ai ana yi a ringa ajiyewa.
Eh, ana ajiya eh.
A yanzu haka akwai wani yaro wanda yana aikin, amma ni ba ni nake ba. Akwai wani yaro nan kare. To haka in na bashi kuɗi sai ya zuba aiki. In ya zuba sai mu kai can Maiduguri mu siyar. Eh, haka muke. Kaga akwai in Allah ya yarda shekara mai zuwa da kaina zan zuba. Duk kuma wanda yake so a yi masa takalmi sai ya mun magana. Wallahi sai in zauna in masa a gabansa, zan zo in shata in yi komai in masa. Ba sai dai ka san takalmin ustaz akwai tsada.
Allah ya ƙara sutura.
Eh, in dai ana yi a ₦1,000, to ni wallahi 5,000 zan karɓa ko? Eh, 5,000 zan karɓa. Ka san daman aikin ai kala kala ne. Kala kala ne.
Akwai babba, akwai ƙarami ba.
Yawwa, kaga shi ma babba in za a yi masa aiki to sai ya nuna shi ma babba ne.
Gaskiya ne.
Sai ya nuna shi ma babba ne. Ai na ga malam Aljiji shi ma mamaki yake. Wallahi shi ma.
Maman Sani. Ai na ga kaman kana yi da ba.
Amma ka tuna da
Yawwa, na ta yawa. To kaga to shi wannan shi ya san me kenan.
Kai ni kuma wallahi na ɗauka bai taɓa ma
Ai da yaran ɗan gaba ne.
Allah.
Kai, keshi akwai wanda za gani a nan unguwar ko bai taɓa aikin ba ya zai iya.
Eh, to haka ne. Gaskiya ne.
Abin da nake cewa kenan, duk wanda ya zauna a ƙofar Ai sana'ar gado.
Ne dan ƙofar bai ne. Wallahi ko zuwa in dai mai fikira ne.
Wa'yansu ma suke zuwa, akwai wanda da yawa fa da almajirai ne.
A gasu nan.
Mun yi san su sun zo nan ne, amma yanzu aikin
Wannan gaskiya ne.
Sai ma kuwa.
Gaskiya ne.
Amma asali almajirai ne, an kawo su ne su yi karatu.
Bara aka kawo su.
Allah.
Yanzu ko na makarantar baban ma Tijjani ne duk ba gasu nan ba sun tarwata.
Wallahi.
Gaskiya ne magana na yadda wallahi.
Suna cikin kasuwa.
Kuma ga lungun kuma almajirai.
A da wai me ye ai muke ce musu yan barda muke ce.
Yan bardo.
Eh. Allah dan saboda yanzu nan sa
Gori.
Su wannan Allah ni mamaki ne, ko yanzu haka, ko yanzu ina da niyyar haka ce nan da shekara mai zuwa Allah an zo an sa Allah ce an zo an sa nan da shekara mai zuwa. Allah nan da shekara mai zuwa a zo a zauna mana a zuba aiki. Eh, ai sana'ar hannu Allah yana sa mata albarka. Tunda ai ka ji annabin Allah, Annabi Dawud, Allah ya hore masa. Allah ya faɗi ya ce wa'alanna lawul hadid. Allah ya hore masa ƙarfi da ke sarrafa shi. Shi yasa haka in kana kakkace za ka zama ustazu, ce kana da awa baka da sana'a, to yanzu nan ka yanki dawa. Allah sai ka zama to ulama daula, eh, malaman gwamnati. Gwamna ya zo ya cuci jama'a, ya ja ka ya baka waɗansu abubuwa, shi ya yi zalunci a ƙasa, kai kuma ya zo ya turo ka, kaga sai ka zubar da mutuncinka. Wannan kimar ta karatu sai ka yadda ita, shikenan a ringa zagin ai malama ya zo ya baka wani abu ya cutar da al'umma, kai kuma ka wakilci kujera ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ha'inci al'umma saboda son duniya. Ni abin da nake faɗi ina cewa wato tunda a tarihi kaji kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafin aiko shi Yana tafiya ƙasar Sham don yin kasuwanci.
Hajiya Hadiza. Da ƙarfin kujerar ki dibiti ciyaman.
To wannan yana nuna addinin Musulunci ba addini ne wanda ya yarda da cima zaune ba, ba addini ne wanda ya yarda da bambaɗanci ba tun kafin a aiko shi. Wannan shi ya sa Hanna na Khadija ta yi kwaɗayin aurensa. Wannan shi ya sa Hanna na Khadija ta yi kwaɗayin aurensa saboda sana'arsa kuma amanarsa da gaskiyarsa cikin wannan sana'a.
Yanzu abin da ya babba.
Gaskiyarsa cikin wannan sana'a. Wallahi dai ka gan mu dai muna ta yi, kai daga gani dai ai ba ka ce ai kuɗi ne ba, ba ka ce kuɗi ne ba. Sana'a ta ke, sana'a ta ke inda ta faɗi sha ne. Kuma nan wani abu haka, kwanaki wani ya gani ina fuskare, na ce ai na yi sana'a fuskare. Na ce kai, ai na yi sana'a fuskare. Kuma abun ma da zai baka mamaki a sana'ar faskaren, a ce kana cikin gari, yawanci sana'a ne na 'yan karkara. Wanda yake haifaffen birni zai ga abun kunya ne.
Abun kunya ne.
A ce ai yana faskaren itace, sai kaga ai irin wayanda suke zuwa daga ƙauyuka ne suke. To amma duk da haka na ce kai, neman kuɗi tunda ai ba sata ba ne.
Ƙwarai kuwa, halaliya ce.
To shi yasa nan wani ya ringa mamaki, wai da ya gani ina fuskare ya ringa mamaki, wai anya kuɗi nake yi, wai ƙarya ne. Kuma daga gani na kai kana kallo ka san ai na iya yi, kana kallo.
Eh, ga ta nan ma kawai.
Allah ya sa sosai kuwa. Ai wanda ai bai iya ba yanzu nan ya sara kafa. A yaya nan wani waƙa da ake wannan, wani na saran ice sai ya sare hannu yana ta faman iyo. Kaga dan in baka iya ba dole zaka sare nan wani abu, ko dai ka sare kafa ko ka sare hannu. To amma ɗaga gatarin ma haka kana ɗagawa haka, to kaga shafa gam ɗin nan yanzu, shafa shi in mutum yanzu bai iya ba duk sai ya ɓata nan. Kaga nan a yanzu yana ɓaci nan, to takalmin sai kaga an yi shi kaca-kaca, ba shi da tsafta. To shi yasa hatta shafa wannan ɗin ma iyawa ne. In ka ɗebo ta haka, kakka yadda haka ya taɓa nan, sai kai haka, kaga ka zuba shi akan nan. Kaga in ka zuba, dan in ba haka ba, kaga in dai haka bari ya shiga baya, in dai haka bari ya shiga ta baya, to zai ɓata ne. Kaga nan ai bai ɓaci ba. To amma inda shi wanda yake shafawa shi bai iya ba, in ya zo ba zai wannan ba, sai ya kwamɓala shi a baya, yana kwamɓala shi a baya kuma an samu matsala. Haka kuma sannan iya shafawan ma, saboda in baka shafa ta cikin nan ba, shi ma ta cikin nan, to in aka zo ana yin lankafa shi ma sai a samu matsala. Shi yasa dole sai ka shiga ta nan, shi ma ka shafa. Shi yasa dai gaskiya nan ya kamata kowa ya zama to yana da sana'a. Wai wani ya ce wai da awa babu dawa sai a shiga dawa. Dan kana ji wala ba za ka faɗi gaskiya ba. Kana ji ba za ka faɗi gaskiya ba, ai shi kenan.
Ka yi lankafa, lankafa.
Na'am?
Ka yi lankafas.
Ok, a yi Yawwa, ga nan ɗan uwa ya ce a yi lankafa.
Ka ɗau misali guda ɗaya.
Kaga yanda ake, kaga yanzu za a yi lankafa. Kaga wannan lallan kafewa ake, lallan kafewa ake. Ɗan matso su gani yanda ake, ɗan matso su gani. Kun ga yanda ake. Shi ma wannan kuma In baka iya lankafa ba sai ta haƙora.
An zubo. In muka zauna aiki
In baka iya ba sai ta haƙora, ka gani. In baka iya ba sai ta haƙora. Kaga yanda ake, kaga yanda ake, kaga yanda ake shi. Dan yanzu in baka iya ba haka tana haƙora, shi ma aikin sai kaga ya samu matsala. Kaga yanda ake yin lankafa shi ma. Haka shi ma haka in mutum bai iya ba shi ma kaga sai a samu matsala.
Yala yaushe nan da minti 30 na zo.
Kaga yanzu lankafa, kun ga yanzu yanda ake, kun ga yanzu.
Ba kana shago ba?
Eh, kun ga yanzu wannan yanda yayi.
Ɗauko ka haɗa su a bambanci. Ɗauko ɗaya sai ka nuna a misali a gani, wannan burmamme ne, wannan ba burme ba.
Ok, eh, sosai.
Misali.
Gaskiya ne. Kai, shi ma wannan fa yana da wannan. Kun ga yanzu wannan ai yanzu ai ba a gurin wannan ba.
Yawwa.
Eh, shi wannan kuma gashi an burme. Kun ga haka an burme shi. To haka shi ma wannan in za ka yi, kaga yanda ake. Dan in baka wannan ba sai ya wannan, sai ya haƙura. In ya haƙura shi ma aiki yana ɓaci. Dan ana gani an san aikin ɗan koyo. Shi yasa ake yi a hankali. Shi yasa ake a hankali shi ma. Hatta burman nan shi ma iyawa ne.
In baka iya ba shi ma sai a samu matsala. Kaga haka ake, sai a zo a yi haka kuma. Kaga nan daga nan, nan bakin nan, ta nan ake lankafewa. Haka kake sa hannunka ta nan ta baki. Yawwa, in ba haka ba sai ya haƙora. Shi ma yana haƙora ya samu matsala. Kaga shi yasa ta gefen hannu ake lankafe shi. Kaga haka gashi. Kaga gashi haka. Kaga in ka tattaro shi yanzu, kaga wannan shi ma yanzu an burme shi. Kaga wannan shi ma gashi, kaga yanzu an gama. Kaga wannan shi ma an burme shi. Gashi wannan ma haka. Yawwa, kaga haka fiya ɗaya kenan. Kaga hagu da dama, wannan ga dama, wannan ga hagu.
Ango, ango.
To Allah ya sa mu dace. Ina ganin ai yayi haka ko yayi haka.
Finish a taba.
Eh, finish.